Yawa, matashin ɗan dambe wato Bahagon Jan Wuya kenan dai. A wanda shi ma dai gashi cikin ikon Allah. A shi ma dai ya riga ya shigo wannan gidan damben na Sokoto. Wannan shine nan matashin ɗan damben da ya bige Dogon Messi, ya bige Autan Mamman wannan Lahadi ɗin da ta wuce. A Marabar ya to shi ma dai ga nan cikin gidan damben jihar Sokoto ya shigo.
Ku kuma ina son ku sani, wannan dambe da muke yi bai da ƙa'ida. Yanzu ne shigowar mu da wannan airport muka ƙoƙarin mu gyara shi. Waɗannan yaran da kuke gani ba su yi makaranta ba. I want you to be honest with them. Ba nan suke ba, sun shiga wannan sana'a, ana bugunsu, ana yi musu magani, suna abubuwa ba daidai ba. Abinda ka sa muna faɗa da mu da su, saboda tunaninmu da nasu ba ɗaya ba ne. Yanzu a yi kullum Lagos ya tashi, Jino Ramadan ƙauyen Argungu ya tashi, so babu sadda za su zama ɗai. Wani Kano an kai, wani ƙauyen Tambol an kai, wani nan ƙauyen Lokobe an kai shi. Bugun su aka yi, magani aka yi musu. So kuma don Allah ku zanka hankuri da su. Mun zo meeting, na faɗa muku, duk cikinmu gaba ɗai, in kun ga abin da ni gani sai da ni ji tsoro. Babu za a yi mutum guda ya making forest. Ba ni iya gyara dambe ni ɗai, ba mu iya yi ba da 'yan kallo ba, sannan ba mu iya yi ba da su ba. Abin da ya faru jiya tsakaninka da wannan yaron, ka yi haƙuri. Ba 'yan dambe ma ba, ba kuma 'yan kallo ma ba, mu manaja mai yayi ma, mu ne a dambe. Duk gidan gaban taɓa haɗin laihinka ba. Duk sanda aka dambe kai nika protecting, don da ni da kai na aka ɓaci. Babu mai son ka har dai in kai against wani. Abinda dai an laihinka guda da ni gani jiya, ka yi hukunci, ka ba da kati, an ce a ci gaba da dambe, ka koma kana magana da wani ɗan dambe. So kai kuma ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ka yi huɗu, to ya kamata ka san ciwon kanka, ka samu wani abu. Kullum da ma'aihinka muna magana, da yadda ta da addu'a ta da so ne kaka wannan sana'a. So jama'a, don Allah a zan kai musu adalci. Abinda ya bai kyauta ba. Tara ta red card kun sani, duk wanda an ka ba red card zai ba da 10,000. Kai ni roƙe ka, bugun da ya maka yi haƙuri saboda ni da kai. Mu manaja mai an kawa mun yi haƙuri. So
Assalamu alaikum, supporter Jamus da goyon da na kudu gaba ɗaya. Da Allah, duk wanda yawa da ke jiya, da Allah ya yafe mu, ya haƙuri da Allah. Kai kuma da fari ka haƙuri a da Allah bacin rai.
To, a biya ₦10,000. A ba shayi wa gaba. A biya ₦10,000 zai yi dambe. To, a'a.
Salamu alaikum ya kallo. Da Allah, da wanda da bata rai jiya ya haƙuri da Allah, da Allah da Annabi.
Darakta na gehen Jamus ga ya can ya ce ga 10,000 an biya tare da kai. To da Allah ni ma wani ya ban 10,000 kyauta don Allah. To kun gani.
Junior Ramadan ya ke da fa. La ilaha illallah, ga dai nan dai. Auta Ebiyar Junior Ramadan. Kayya, la ilaha. Auta Ebe ya ihu ya taso ya taho. Junior Ramadan ya da Auta Ebiyar. Inna lillahi. Ga nan dai. Kayya, la ilaha illallah. La ilaha.
To ka abuga, ka abuga. To a sha ruwa. Ni dai su wani ka so.
A garan bana gaba nan dai an riga an taka a halin yanzu tsakanin a yi kullun Garkuwar Goje da shi da Dogon Sarka Guramaɗa.
Yan dambe nake ka hidda ɗan damben da kaka so a yi gobe guda biyu.
Ai kullum shine na ɓangaren Jamus, gashi na ya je wurin a hankacin nan wurin.
Karin kambale yanzu.
A shine mai dada ga kansa daga wani ɓangaren kuma baki, sai kuma Dogon Sarƙa shine na ɓangaren Gurmada. Ban san yadda dambe yake ba gaskiya ne.
Nasara wannan shine na 15. Ka yi duro guda bakwai. To, eh, da shi da jawaya.
Dogon Sarƙa, ai kullum garkuwar Goje.
To, Sani Jama ya haɗa dambe na 50,000 gobe. Ya Ce ina jawaya, gobe za ka yi dambe da Dogon Autan Mamman.
Ga dai damben nan dai. To, zai sauƙi ai.
Eh, ba kai ba, wannan yaro kai shi abba hago kai a dogogo. To, ba hago Autan Mamman na ₦50,000 gobe. Ka ruwa da shi, in ka buge shi ka koma buge wancan, sai in sai ma waya.
Dogon Sarƙa ne dai, ai kullum garkuwar Goje ne.
Ka buge Oga, ka buge Jino, ka buge Sakon. To, ina ce ma.
Inna lillahi.
An sun sani ko bisa buhu an ka buge, an buge ko bisa buhu.
Ga damben nan dai, ai kullum Dogon Sarƙa.
Na kashe.
Ga shi ne. Ai kaga wannan dubara ai ta yi. Wallahi Allah. Tunda kaga akwai wanda ba su nan gobe, shi wannan yaron kaga an samu idan yanzu dole. Wancan, ai nan tashe ne. Ko ka gani? Wallahi ana yi ne shi wallahi a launin Umar.
Na yarda da wannan.
Ga dai damben nan dai, Dogon Sarƙa.
Kullum zai kyau.
La ila.
Free space. Garkuwar kurma a kullum ya yi biyu kenan. Amma wannan yaron Dogon Mano da Al'amin bai kyau. Shi dai bai iya tawa.
An taka dambe na gaba tsakanin a Bahagon Sani Maye. Eh, Bahagon Sani Maye shine na ɓangaren Gurma da inda kuma a shi kuma Bahagon Bala Yaro shine na ɓangaren Jamus. A shi ke da bulun wando. Shi kuma Bahagon a Sani Maye ɗin na ɓangaren Gurma da a shi ke da bakin wando dai. Ga damben nan dai. Wallahi har yanzu dai babu abin da an kai, ana ta lissahi.
To, Bahagon Alamin da shi da ɗan gurma ɗan da ban san suna ne ba. Ok, shi ya Sani Mai. An ce shi ya sace 'yan dambe ta yi da su ko ƙarya na Audun Tunga ya sace su. Kai mai Sani Mai. To, hagu daga hagu an kaci. Ina dambe na farko, na biyu, na uku, na huɗu. Gobe za a yi muku damben kuɗi na 200,000. Ba a waɗi. Ko dole na sayan waɗi? Ba a waɗi.
La ilaha illallah. Ɗauka guda ya mai wallahi, remis guda ya mai aiki shi.
Shi an maye kenan.
Wallahi ya cinye kuro maye.